A taƙaitattun labaran namu na yau, mai sauraro, a Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai tattauna da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a ranar Talata. Trump ya ce za su gana ne domin ɓullo da hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Trump ya shaidawa manema labarai cewa raba wasu ƙadarori, ciki har da ƙasa da cibiyoyin makamashi, suna cikin batutuwan da za su tattauna. Kazalika Ukraine dai ta amince da daftarin tsagaita wuta na kwana 30, inda ake jiran Putin, wanda shi kuma ya ce akwai abubuwan da yake so ya fahimta tukunna. Haka zalika ma'aikatar tsaron Siriya ta zargi Hezbollah da garkuwa da sojojinta uku zuwa Lebanon, sannan aka kashe su. Wata sanarwa da kafar yaɗa labaran Siriya ta zargi mayaƙan na Lebanon da neman ta'azzara yaƙin da ake ciki. Sai dai Siriya ta lashi takobin ɗaukar fansa. Hezbollah mai kyakkyawar alaƙa da tsohuwar gwamnatin Assad da aka hamɓarar ta musanta wannan zargin.